Abinda Allah ya ce a kyautata zuwa gare su. Sahabi na tambayar manzo Allah, "Mana da babana, wa zan so ma kyautata musu?" Manzo Allah ya ce, "Ummuk." Ya ce, "Manzo Allah, na ji, sannan wa?" Manzo Allah ya ce, "Ummuk." Ya ce, "Manzo Allah, na ji, sannan wa?" Manzo Allah ya ce, "Ummuk, uwarka, uwarka," so uku. Na hudu manzo Allah ya ce, "Babanka." Jama'a, me yasa? Inda za mu san da karatu kenan. Umma ita ke daukan ciki ko ta kwanta cikin mahaifanta wata 9 ko 10 ko 10, ko ba haka bane? Da zarin ka kwanta a cikin mahaifar uwarka, daga wannan ranan ta bar cin abinci mai daɗi. Daga wannan ranan duniya da lahira suna gaddama kanta. Za ka ga huskanta mai kyalkyalin mai kyau nan, sai ka ga ya dushi, kalanta shine ba mai kyau ba ne, ba mummuna ba ne, ya zama wani abu daban. Ita da ado sun kare ko ba ta kara ado, ba ta kyara gyaran kanta, kullum dai ga ta nan. Saboda me? Kana kwanciya a cikin mahaifa. Allahu akbar. Jama'a, Allahu akbar, Allahu akbar. Kai umma, Allah ka bar mana namu kwana biyu. Waɗanda suka rasa nasu, Allah ka ba su ikon musu alkhairi ko da bayan ransu. Ka kwanta ciki, daga wannan ranan ta daina ganin al'ada. Daga wannan rana akwai wata umma ba ta son ta ji kanshin tulare, ba ta son ta ji kowane abu mai kanshi, ko shinkafan da za ta dafa ba ta son ta ji kanshinta. Za ta je dindin toilet tana shakan warin shi ya ishe ta. Haka za ta ringa jin warin toilet har ran da za ta haifu. Wata ba ta yi ta ci abinci, in ta sa abinci ko da kato ɗaya ne sai ta yi amai. Wata ba ta yi ta kwanta, kowane dare haka za ta zamna har garin Allah ya waye, da rana take yi ta yi kwana. Wata kuma in ta ɗauki ciki ta soma suma kenan, suma kenan, suma kenan, a kama a kai likita a dawo har ran da za ta haife ka. Iyaye, Allah ka ba mu ikon musu biyayya. Amma kenan nonunanta sai su yi taushi su faji. Da ko da babanka ya kawo ta nonon na saye ne, suka faji. Ana nan a samu wata, wata 2, 3, tumbin na expand, yana budewa kamar lastic, yana bude, kana girma, ya zo ya kai kana shure-shure. In ta ji shiru tun da safe har zuwa maraice, sai hankalin ta ya tashi, ce da Allah kai ni likita, ban ji motsin yaron ba. Allahu akbar. Ba ta ji motsinka ba, hankalinta ya tashi. Sai an je an yi sikani, sai an je an sa na'ura a duba, a gaya mata yaron lafiya lau, sannan hankalinta ya kwanta. Wannan sai yau ka gina gida, sai yau ka yi girma, ka yi ilimi, ka yi daraja, ka yi arziki, ka auro shaitaniyan mace, ta gaya maka ummanka mayya ce, sai ka kore ta. Da ta so ta kashe ka, da ta sha magani ta zub da kai ko? Jama'a, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah cikin sha'anin iyayenmu. Mu ji tsoron Allah cikin sha'anin iyayenmu. Wanga mata, bayan wanga al'amari, ran da za ka shigo duniya, kaka muka yi, ruwa ya fashi, tana nakuda. Wata takan nakuda kwana 3, wata 1 week tana nakuda, wata 2 weeks tana nakuda. Watan ta je asibitin ma ta kasa deliver, sai a mata allura, a sa mata forced labor. Watan ma forced labor bai aiki, sai an ce a bara ta, a bara tumbinta, a bara ainihin mahaifarta, a bara cikin abin da kake kwanciya, ranta ba shi nan, sai a cire ka. An hankalinta ya komo, aka dinka ta, aka kare. Bata damu da dinkin da aka mata ba, bata damu da operation da aka mata ba. Tana tambaya, "Where is my son? Ina dana?" In ta ji karanka, hankalinta ya kwanta.